Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alal fatihil khatim. Sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Wa fi awarifil ma'arif, ya zo cikin awarifil ma'arif yana cewa wasuhbatu ma'al akhyari mu'athiratin jiddan. Abotaka tare da zababbun mutane, wato kasance shehunai ma'abota asraru ko kuma muridai sadiqai, su ne al-akhyar. Sai ce mu'assiratin jiddan, tana da tasiri ƙwarai, tana yin tasiri ga shi almajiri. To wa ƙila an faɗa an ce liqa'ul ikhwani liqahun, wato haɗuwa da ƴan uwa baye ne, wato yi wa wato juna baye ne. Wala shakka annal bawadina tatalaqahu wa yataqawwal ba'd bil ba'd. Yace babu shakka cewa baɗinin juna da baɗinin wannan su ne wa juna baye, ma'ana abin da ke tare da wannan na alheri sai ya shiga cikin wannan na alheri. Kamar yadda in mutum yana zaune da mutanen da ba na kirki ba sai ya ɗebi ɗabi'unsu. To wannan ɗaukar ɗabi'un na alheri da zaka ɗauka daga in ka zauna da salihi, ba wai wa'azi zai ma ba, ba wani abu zai ma ba, sai kuma ka ji idan mutum yana da rinjayen yawan haƙuri a cikin ɗabi'unsa, sai ka ji haƙurin ya hauka kai ma, tare da cewa kai ba ɗabi'a ka bace. Idan mutum mai yawan ƙasƙan da kai da tawalu'u ne, kana zaune da shi sai ka ji ka koma tawalu'u, ko da kai mai girman kai ne, ba kuma hana ka girman kan zai yi ba. To wannan abin shine liqahu. Sai ya ce bal bi mujarradin nazari ila ahli salahi yu'assiru salahan. Yace bari dai duba ma zuwa ga ma'abota gyaruwar zuciya yana gadar da gyaruwar zuciya ga mutum. Kawai ka zauna kana kallon wanda zuciyarsa ta gyaru, kai ma sai ka ga zuciyarka ta gyaru. Wannan shine sirrin zaman sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da abin da wato sahabbai suka samu ya biyo bayan wannan ne. Kaga sun tattara Qur'ani sun rubuta shi daga wannan zaman, sun tattara hadisin Annabi da akhlaq ɗinsa da waye daga wannan zaman. Amma shi zaman menene shi ainihinsa? Ainihinsa wannan abu ne kawai. Saboda sahabi ya faɗa cewa mu in mun zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama sai mu ji a zuciyarmu ba ma sha'awar komai na duniya. Yace hatta ma tekunmu a sannan da za a kawo mana su sai mu ji ba ma sha'awar su. To shine sirrin zaman kenan, tunda ai ba karatu ake bayarwa ba. Wani in ya zo ya gaida Annabi sai, amma wasu sai su share wuri su zauna kuma su sa Annabi a gaba su ta kallon sa. Wannan tasirin suke ji a cikin zuciyarsu. Wanda ya zauna yana ibada baya samun wannan abu kamar wanda ya zauna ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaba. Shi wanda ya sa Annabi a gaba yake kallon sa ba tare da ya zikiri ba, kamar an masa shortcut ne, an yanke mar hanya. Saboda me? Kai ma salihi waliyi ka zauna da shi ka yi ɗabi'unsa, to kuma ka zauna da Annabi fa dare shi ma fa baɗininsa zai dinga tasiri a naka baɗinin. Sai ka dinga samun tasiri. Shi ne ake cewa sai na Umar radiyallahu anhu, Annabi yana karanta wahayi na Qur'ani sai ya ƙarasa aya. Daga wannan ne. Duk wannan sirrin ne, ba wani abu ba ne. In ba haka ba ina Umar ya sani? Ai shi bai san Jibrilu ba, a yi masa wahayi. To yaya kuma Annabi ya faɗi aya shi kuma ya ƙarasa? Daga wannan liƙahun ɗin ne. Shi yasa yake cewa da mutane su karanta tasawuf domin za su warware wasu lugzu ɗin da suke cikin hadisan Annabi da kuma sirori na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za ka rasa wani abun me shi, amma kana sanin tasawuf za ka warware abun ka gane shi. Sahabbai lalle zaman su kaga mutum ya bar kasuwa ya bar komai ya zo ya zauna wuni a gaba Annabi, ba ɗauka hadisi, ai sannan su ba su san ma da hadisin ba, sai daga baya fa suka san hadisin. A to ai Annabi ya ce min kaza, ai ya ce min kaza, har aka zo aka fara rubutawa. Ka gani? Wan nazari fi suwari yu'siru akhlaqan munasibatan lil Manzur ilaihi. Yace duba zuwa ga abubuwa na wato sura, abin da yake kamar hoto yana yin tasiri da ɗabi'u wadda ta dace da abin da ake kalla. Yace kada wa mun nazari ilal mahzuni yuhzinu, kai ta duban wanda bayi da wato kullum a cikin baƙin ciki yake.
Ka zo ka sa shi a gaba kana kallon sa, sai ka ji kai ma haka kurin kana baƙin ciki, baka san me yasa ka. Ko mutum ya je gidan makoki ana ta kuka, sai ya ji shi ba ma nasa ne ya mutu ba, bai ma san waye ya mutu ba, namiji ne ko mace, sai kawai kaga shi ma ya fara kuka, sun mar tasiri. Wada wa mun nazir ilal masruri yusirru, mai duba zuwa ga abin da aka faranta wa ciki sai ya sa ma farin ciki. Mutum ya zo yana so ya baka labarin wani abun farin ciki, ya baka labari yana dariya, dariya ta hana shi ma ya baka labarin abun, ya ma nutsu ya baka labari saboda dariyar da yake ya kasa baka labari. Sai kaga kai ma ka fara dariyar bai baka labarin, sai ku hau dariyar tare, bai baka labarin abin dariyar ba, kaga yi tasiri a kanka. Wa qad qila man la yanfa'u lahazuhu, man la yanfa'uka lahazuhu la yanfa'uka lafzuhu. Kai wanda duk ganin sa bai ma amfani ba, to maganar sa ma in yi ma ba za ta yi ma amfani. Ka gani? Da haka mu ba wa'azi da yawan surutu mu ba mu ɗauke shi a wani abu ba. Waye zai wa'azi? Shi ne magana ta farko. Shi yasa da ake da ƙarancin masu yin wa'azi. Da farko mai wa'azi sai ya yi taƙawa, kuma taƙawan nan ba a yin ta yanzu, ba wata magana, ba a yin taƙawa yanzu. Malamai ma ba sa yin taƙawa. To a ina za ka yi wa'azi? Wa'azi ba zai yiwu ba. Ka gani? Saboda ba a wa'aztu ba, wa za a yi wa wa'azi? Ka gani? Wa ƙarƙila nan wal jamalul sharudu yasiru zalulan bi muqaranatil jamalul zaluli. Wai raƙumi wanda ya kasance ya fanɗare, wanda ya tomo, ya haukace, idan aka yi mai tara-tara aka kaɗa shi cikin raƙumai waɗanda suke su kuma waɗanda suke masu sauƙin kai ne, ba sa faɗa, ba sa cije-cije, aka bar shi ya kwanaki a cikin, sai ya zama irin raƙumi. Kaga dabba kenan. Ya ce fal muqaranatu laha tasirin fil haiwani wannan batatu wal jamadi. Yace haɗa fa abu ƙwaya biyu mabambanta a cikin dabbobi da kuma wato tsirrai da sauran sandararrun abubuwa, wal ma'i da ruwa, wal hawa'i da iska, yufsidani bi sai ce wal ma'u wal hawa'u yufsidani bi muqaranatil jiyad, da ruwa da iska suna ɓaci in suka haɗu da mushe. Iska sai ta ɓaci idan ta biyo ta kan mushe, sannan kuma ruwa in ya gangaro ya haɗu da mushe sai ya ɓaci. Ka gani? Sai ya ce wa zar'u tanqa an anwa'il quru'i, shuka ana mata, ana tsarkake ta, ma'ana a nome ta gabarin nau'o'in wato saiwoyi fil ardi a cikin ƙasa, wannan bati da tsirrai, li mawdu'il ifsadi bil muqaranati, saboda me samun za a samu wannan shukar ta gurɓata saboda sun haɗu da juna. Ka gani? Idan manomin dawa ya zo ya ga wuta wuta a gindin dawarsa, ba kwanciyar hankali, sai ya cire ta. In ba haka ba zai amfana da komai ba. To a shuka ma gashi, ka gani? Saboda haka sai ya faɗa ka wai za ka ratul muqaranatu mu'assiratin fi hadhihi al-ashiya'i fil, sai ya ce to idan dai aka samu tasiri a cikin waɗannan abubuwa da muka faɗa, sai ya ce fafin nufusi ash-sharifati al-bashariyati aktsaru tasiran. To kwan aka cuɗanya da rayuka na ɗan adam kuma su maɗaukaka ma, ice dole ya kasance tasirin ya fi yawa. Wasu miyar insani insanan li'annahu ya anasu, ice an ce wa mutum an kira shi da insanu saboda ya anasu bima yarahu min khairin wa sharri, yana ɗeba kewa da duk abin da ya gan shi na alheri da ko na sharri. In ka ga mutumin banza, ya ɗeba kewa da mutanen banza ne da can, sai zama mutumin banza. Haka in ka ga mutumin kirki, ya ɗeba kewa da mutanen kirki ne a rayuwarsa ta baya, sai ya zo ya zama mutumin kirki bayan basa ne. Saboda haka ba a ce wa sahabi sahabi ba sai da ya abuci annabi, kuma aka ce suhubar ita ce martabarsa. Don haka masu cewa suhuba ba daraja ba ce, su ma janye wannan zance. Shi ne gaskiyar magana. Suhuba daraja ce. Idan mutum ya ga abokin mahaifin, ka ga abokin mahaifin ka, durƙusawa za ka yi, ba shi da wata daraja a wurinka, kawai suhuba ce, abota ce tsakanin kai da mahaifin. Sai wanda ya aboci annabi zai zama bai da daraja, a ce shi suhuba ita ba ita ce daraja ba, ba gaskiya ba ne.
Suhuba daraja ce, kuma ba ma daraja sama da ita. Ka gani? Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da zai dawo, duk sai mu aje carbunan mu, duk mu tafi mu zama sahabbai. Ko a ƙasa ne, an ce gashi can a Maka, ko ba mu da kuɗin zuwa, ko a ƙasa duk sai mu tafi mu je mu zama sahabbai, kuma don mu huta da wannan carbuna. Carbuna ba biɗa bace, ba mu samu abin da muke nema ba ne, muna nema. Yawwa, saboda haka in ka waɗa takobi, ka faɗa wai ruwa aka miƙa ma takobi, sai ka kama. In kuma ka ce za ka yanke hannu, sai ka tafi ka halaka. Duk mai sukan carbi kamar haka ne, haka yake nufi. Saboda haka suhuba daraja ce, kuma ba wata suhuba sama da wanda ya aboci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda gashi abin da ake faɗa, in ka aboci mutum zaka zama irinsa, to sai ka aboci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kenan sai ce wa ta'alifu wa tawaddudu mustahabbun lil mazidi ko unzurhu. Sai ce wato soyayyi, wato haɗuwar juna, sabo da ƙauna, wato abu ne da ake son ya dinga ƙaruwa ko yaushe. Unzuru. Sai ce walil qudubur rabbani Maula Abdul Qadir Jilani, Sidi Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu wa ardahu, ya faɗa waje ala ala illiyina ma'awahu amin. Ya ce ya faɗa a cikin wato wasu baitoci nasu da yake cewa idza nazarat aini wujuha hibbati fatilka salatun fi layalin raga'ibi. Wujuhun idza ma asfarat an jamaliha adaa'at lahal akwani min kulli janibi. Hurimtu rida illam akun bazilal dami uzahimu shaja'anul wagabil manakibi. Ashuqqu sufufal arifina bi azmatin ta'adda bi majni fawqa tilkal maratibi. Wa man lam yuwaffal hibba ma yastahiquhu fa zaka allazi lam yati qaddu biwajibi. Inji Sidi Abdul Qadir Jilani. Yace idza nazarat aini wujuha, ya ce in dai idona ya kalli fuskokin masoyana, fatilka salatu, ya ce to wannan kallon da nake musu ita ce sallah fi layalin raga'ibi, a cikin darare wato na kwadaitarwa. Ma'ana akwai dararen da aka ce an so a tsaya ibada cikin su, kamar daren 27 na Lailatul Qadri, kamar daren nisfu Sha'bana, su ne layalin raga'i. Sai yake to wannan duba zuwa ga masoya shi, wato fa muridi idan ya amfana, to da abin da ake ma rubuta a littafi sai na wuce wurin. Wannan magana da Sidi Abdul Qadir yake faɗa shine ainihin taruwar ahlus siffa da sahabbai. Muridai kawai su taru don zatin Allah su zauna, ya fi wallahi tallahi su zauna a zawiya har su waye gari suna hira, ya fi mutum ya je ya raka 100 cikin dare a cikin ɗakinsa. Amma sai idan muridan da suka karrasa kansu kan cewa dole sai sun yi muhabbatin zati, in aka same su suka haɗu a wuri, to su zauna a zawiyar su kwana a wurin, ya fi kowanne ya tafi gida ya tsaya ya tsayi tsayuwar dare. Ga sai da Alƙadir ma ya faɗa, kawai kallon fuskan masoyana shine tsayuwar dare na a cikin darare ma da aka zaɓa wanda ba a so mutum ya bacci a cikinsu. Wujuhun su waɗannan masoyan nawa fuskoki ne idza ma asfarat an jamaliha, idan ta bayyana kyanta ta bayyana, adha'at al akwanu, ita duk kasantattu sai ta haskaka, ta haskaka saboda ita, min kulli janibi, daga kowane ɓangare. Sai ya ce hurimtin rida illam akun bazilan da ni, ice in dai ban ba da jini na ba, ye uzahimu shaja'anul waga, in yi gogayya da wato sadaukan nan na fagen fama, bil manakibi, in yi gogayya da su a kafaɗa da kafaɗa, mu goga kafaɗa da su ba. Sai ya ce to an haramta min yardar Ubangiji, ba zan samu ba. Shi yasa muridai sadiƙai suke neman muridai sadiƙai su haɗu. Ka gani? A shakku sufufal arifina, ice in kekketa wato sahun nan na arifai masana Allah bi azmatin, da yin ɗamar ciki, wannan ɗamar cikin ta'adda bi majidi, wanda zai ɗaukaka wato girma na fauqa tilkal maratibi, burbushin waɗannan martabobi. Wa man lam yuwaffal hibba ma yastahiqu, wuce wanda duk bai cika wa masoyi abin da yake, bai ba wa masoyinsa abin da ya cancance shi ba, fa zaka allazi lam yati qaddu biwajibi, wannan shine wanda tun da yake bai taɓa sauke nauyin da yake wuyansa ba. Bai taɓa sauke nauyin da yake wuyansa. A cikin mu'amala soyayyar Ubangiji take. Ba a cikin yawan sallah da azumi ba ne. Haka Annabi ya faɗa. Yace ma fadalakum Abubakar bi kasarati siyami wala bi Wala la bis salati wala bi kasrati siyami. Abubakar ma bai fi ku ba da yawan azumi ko yawan sallah, lakin bi shay'in wa qara fi qalbi, ya fi ku ne da wani abu da ina wuyaye a cikin zuciyarsa. Annabi ya tsaya a nan, su sun sani, ma'ana ya fi ku ƙaunata. Shi kenan. Ita kuma ƙaunar taka ya zame mu same ta? To a tsakanin karafkiyar junansu, wani daga faɗar haka ma da annabi ya to shi a wurin ya mutu a san Abubakar. Kawai ya mutu a san Abubakar, saboda yana mutuwa a san Abubakar, dama Abubakar shi babu shi, matacce ne a cikin annabi. Yasa ko takobi annabi baya barin sa ya ɗauka, saboda shi ba rayayye ba ne, ya riga ya mutu a wancan yaƙin na ainihi. Zauna nan mati ina bi nafsika ya Ababakar, kar ka je kai wani yaƙi. Yaƙin me za ka yi? Ai an kai ka gama yaƙi, siddiƙi ne fa kai. Haka yake ce masa. Wali ba'dihim rahimahullahu fi salatin raga'ibi. Eh, akwai wata sallah salatin raga'ibi, ga kuma shi shehi nan ya kawo wata sallar tamu mu kuma muridai ya kawo ta. Eh, sai ya ce sallin raga'iba ashran wasnatayn wa kun fi kulli rak'atin taqra'ul hamda munfarida. Sai ya ce ka sallaci wato salatin raga'ibi, ya ake yin ta? Ashiran wasintaini, wato raka'a 12 ce ake yin ta. Wa kun fi kulli raka'atin taqra'ul hamda munfarid, ka karanta Fatiha kafa ɗaya a kowace raka'a. Sai ya ce wal qadr ma'aha salasan misl ma zakaru wa qara'a isnatayn wa ashran ma'aha samada. Sai ce ka karanta inna anzalnahu kafa uku tare da ita kamar yadda suka faɗa. Sai ka karanta kuma qul huwallahu 12 tare da ita. Sai ce wa salli min ba'di ikmali salati ala nabi 70 wasjud musliman sajada. Sai ce kai sai kai sallama, sai ka cika sallar, sai kai salati ga annabi kafa 70. Ko wasjid, in kai salati ga annabi kafa 70, sai ce wasjid musliman sajada, sai kuma ka faɗi kai sujada irin wannan sujadar da kai ta ɗazu. A cikin sujadar ya ce wa fihi sabbihi wa qaddis mislaha wa iza rafata qur rabbi 70 isaha adada. Yace in ka faɗi sai kai tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ka karanta kafa 70. Wa iza rafata, idan ka ɗaga sai ka ce ya rabbi ya rabbi, sai ka faɗa so 70 kuma. Sai ya ce wasjud li rabbika wa halil sujudi wasal tuda faman jadda fi ikhlasihi wajada. Sai ka face ya rabbi so 70 ka kira Ubangiji, sai kuma ka sake faɗuwa ka yi sujada. In ka yi sujada sai ka ce Ubangiji Allah ka bani abin da kaza da nake nema. Haka ya faɗa. Ga ta nan a waƙe ta yi a haka. Sai ya kawo ta. Salatin raga'ibi. Eh, sallah ce. Eh. Shi sai da Abdulkadir Ilgazi yayi da ita. To sai ce ni in kalli fuskan muridi ɗan uwana ita ce salatin raga'ibi na. Saboda me? Yana jin sukan wata kibiya ta mahabbatu zata a zuciyarsa sanda ya kalle shi. In yi salatin raga'ibi baya jin wannan. Shine abin da yake nufi. Ya zo cikin wato Jawahirul Ma'ani yana cewa anna ta'alluqa bi ahlillahi walla ya bi janabihim, cewa ratayuwa da ahalin Allah da kuma wato fakewa ga janibinsu, wal inhiyashi ilaihim, da taro kai zuwa gare su, walau qofi bi abwabihim, da tsayuwa a ƙofar mutanen Allah, ta'alluqun bi janabillahi alkarim, ratayuwa ne ga janibin Allah mai girma. Saboda Allah subhanahu wata'ala shi yayi ɗan adam, kuma a ɗabi'ar ɗan adam da yi shi bai yi ɗan adam mai mu'amala da shi kai tsaye ba, ba zai yi ba. Duk wanda ya ce ka kama Allah ka saki komai irin abu, ƙarya yake, batar da kai zai yi. Ko sahabbai ba su ba Allah ba sai da suka ga annabi. Su ne ƙarshen shari'a a cikin al'umma. Da ba su ga annabi wallahi da ba su shirya ba. To me yasa Allah ya riƙe annabi wasila tsakaninsa da su? Sai kuma mu yanzu sai ya zama ba mu da wasila. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe su, ya tarbiyance su da jismaniyarsa da tasu, sannan ya ɗaukaka zuciyarsu da iliminsu sai suka shirya. Mu ne a haƙu da aiwa haka, don mu mun fi dilmiya.
Ya za a ce kawai in mun karanta Alƙur'ani, mun karanta hadisi, za mu shirya? Su ma sahabban da Alƙur'anin da hadisin, su suka rubuta Ƙur'anin, su suka haddace hadisan, amma sai da Annabi ya taimake su da jismaniyarsa mai tsarki, ya musu tarbiyya. To ko wannan gadon Annabi ya bashi bayan mun karanta Ƙur'ani, mun karanta hadisi, yanda aka yi sahabbai tarbiyya da jismaniya mai tsarki, to mu ma sai kudubai sun mana tarbiyya. In ba haka ba, ba za mu fahimci Ƙur'anin da hadisin ba. Sai ya ce wal wuquf, in kuma ka ce wa mutum dole sai ya bar kowa ya riƙe Allah, to kana ƙoƙarin ka koya masa bautar gunki ne. Saboda haka Allah ya yi mutum dole sai ya nemo wani abu ya karrasa shi a gabansa, shine zatin Allah. Ko kafirai ca suka yi da aka tume su kan bautar gumaka, ca suka yi, ai ba su muke bauta ba. Sai suka ce li yuqarribuna ila Allah zulfa. Sun san da Allah, amma Allah ya yi mu wasu iri ne, sai mun jingina da wani abu za mu bi shi. Mu ma muna bin su ne don su, muna bauta mu don su kusata mu da Allah. Haka ɗabi'a bil adama take. Saboda haka Allah ya annaba, in ba annabi kuma ya yi salihai. Wannan ka'ida ce. Saboda haka sai a fake a ƙofar su. Wau ƙofan bibabiyil azimi, tsayuwa ce a ƙofar Allah. Wa ta'arrudin li rahmati, kuma kamar tarar rahamar Ubangiji ne, al'amimati mai gamiya, wani imati hil jasimati, da ni'imarsa wato gwagwaba. Wa fi hadisi Dabarani, ya zo cikin hadisi Dabarani yana cewa inna li rabbikum fi ayyami daharikum nafahatun. Allah ina da baye-baye da baiwa a cikin wato ranakun zamaninku. Ala fa ta'arradu la, ya ce ku je ku bijira, ma'ana ku tare ta, la'allahu an tasibakum nafahatun minha, ko wato wani abu ya same ku da daga cikin wato baiwan nan. Fala tashquna ba'daha abada, in dai kuka sami kuwa wannan rahamar, ba za ku samu shakawa da halaka ba bayanta. Fa ya fawzal ladina nahadu ilaiha. Shehu ya ce wato ya amfanuwar waɗanda suka zabura zuwa ga wannan rahamar da kuma wato baiwar. Wata arradu laha, suka tare ta, fastamaddu min tilkan nafhati madadan, suka kuma nemi madadi daga wannan baiwar ta Ubangiji. Wai za kana inda zikirihim kama fil asaril mawqufi, in dai yanda ya zo a cikin hadisi mawqufi da ya zo cewa ana samu a lokacin ambatansu ko wal khabarul ma'ruf, kuma a cikin labari wato hadisi sananne, wato in an ambace su ta tanazzalin rahamatu, rahamar Ubangiji na sauka, wata timma awadirin nasamati, wato ƙanshin nan na wato rahamar Ubangiji, wato baiwar Ubangiji tana cika. Fa ma balika bi nashri mahasini, to ina kuma wato a ce ana yaɗa wato kyawawan halayensu, wa mafakirihim, da alfaharce alfaharcensu, wata adadi manaqibin, ko kuma ana ƙirga wato ainihin darajojinsu, wa ma'asirihim, wato da ɗabi'unsu da halayensu, wa zikir siyarihim, da ambatan sirorinsu annabawiya, wa halaqihil mustafawiya, da wato ɗabi'unsu zaɓaɓɓu, allati hiya, wata ita ce mada hudan, ita ce haske, wa nurun, ita ce haske, ita ce kuma shiriya, wa shifa'un lima fi suduri, kuma shine waraka cikin na iraza, wa dawa'un lil qulubi, kuma wato magaji ce ga zuciya, wa jila'un lil qulubi, kuma yayewar baƙin ciki ce ita, wa fatawul lil basair, buɗewar basirar zuciya ce, wa naf'ul lis sara'ir, amfani ne ga sirrin zuciya, wa hudan lissaliki was sa'iri, kuma shiriya ce ga almajiri da kuma muridi. Yudribu sami'a hadisaha, wato zancensu yana sa mai ji karsashi. Wai husul ashwaqa ila hadratihim hafisan, wato bege yana sa wato waya husul ashwaqu ila hadratihim hasisan, kuma ya kwaɗaitar da wato beganni zuwa ga halarorinsu, wato kwaɗaitarwa. Wa ma mumili atid dawawin wadda fatir, Shehu Tijani ce ba a cika littattafai da wato diwanai ba, wala fahatul afwahu, bakuna ba su yi furci sun bayyana ba, wal mahabiru, da takardu da alƙalma ba su yi bayani ba da shama'il Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, bayan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama da tarihinsa, wasu yarhi ko washiyamihi, da ɗabi'unsa a tsahirata tsarkaka, wa asarihi, da wato gurbin wato rayuwarsa, bi afdali min akhbarihim, ba a taɓa ba da labari da ya fi labaransu ba. Dan da Annabi ya tafi su ya rage ana kamawa, Su suke wannan aiki da annabi yayi. Wa makarimihim, da wato kyawawan halayensu, wa ma'asirihim, da wato asarinsu, idhum ashabu suhbatul ma'anawiyya, inji Shehu Tijani ce don su ne sahabban annabi, sahabbansa na ma'ana, don su suke saduwa da shi a gaiba. Wa mu'jizatihil baqiya as-sarmadiya, su ne sauran mu'jizar annabi wadda ta saura. Kaga Qur'ani shine mu'jizar annabi da ta rabu. To amma yaya za a karanta Alqur'ani a ce kudubai kafirai ne kuma a fassara ayar? Anya mu'jiza ce kuwa? Kaga kenan ba Qur'anin su ne Qur'ani in sun karanta Qur'ani. Qur'anin da ya fito daga bakin su Shehu Tijani shine Qur'ani, ba Qur'anin da zai za a karanta a fassara a kafirta su ba ko a kafirta mabiyansu ba. Walillahi dar wato darul qa'il, wato mamakin mabugan mai faɗa da yake cewa ya sarati ya afdalis sadati law zayyinan bi zikrikum awqati ya khairu sahabi Muhammadin min ba'di ya afdalal ahya'i wal amwati. Ya shugabanni na, ya fiyayyen shugabanni, wallahi zan ƙawata lokataina da wato da ambatanku. Ya fiyayyen sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama min ba'di, bayan annabi ya tafi da sahabbansa, ya fiyayyen rayayyu, ku ne kuka fi duk rayayyu, wal amwati, kuma ku ne kuka fi dukkanin matattu. Wa nahanu idza lam nakun min al atba'i, Shehu Nazif ya ce in ba ma cikin wato mabiyansu, la min al ashiya'i, ko ba ma cikin wato tawagarsu, haƙiƙatan a haƙiƙa ba za mu iya bin su ba. Fa haula na fahatihim nahum, to muna nan muna ta gewaye, muna kewa da komowa a gefen wato ainihin baye-bayansu. Wali shay'in min barakatihim narum, muna dan neman wani abu na albarkarsu da ta duro. Sai ya ce kuzma da na in fatakal ajal in lam yusib hawa bilin fadal. To ka karɓi abin da yake na ƙasa mana idan baka samu na can sama ba. Ai ko ruwa bai dake ƙasa ta jiƙe ba, to an aka yayyafi ma zai iya isar ta ai. Waje dirin liman, na'am na'am na'am, waje dirin liman raddada a habaran. Kaji abin da ya faɗa, ya ce ya kamata ga duk wanda yake bibiyar labaransu yake maimaita shi, wasa ma asaran, ko kuma ya nemi jin wato ɗabi'unsu, wa aksar hadisahum, ya yawaita zancensu, wa ahabba qadimahum wa hadisahum, kuma ya so tsohon zancensu da sabon zancensu, kuma ana yana son ya ji tarihin waliyan da da waliyan yanzu. Sai ya ce an ya dukula diyarahum, ya shiga gidaddajinsu, wa yanalu birrahum, ya samu albarkarsu da nagartarsu, aw yu'alliqu min habi bi fa'idatin, ko kuma wato ya rataye da wani abu da aka faɗa da fa'ida daga gare su, takono manfa'ata alaihi a'idatun, wadda za ta dawo a kansa. Wa fi hazal ma'ana ƙila, a cikin wannan ma'ana aka ce haddisi sam'a bil mahasin minhum fal hadith lana nadimun nufusi fa idza ma suqita min habi kasin zala anka min al ana kullu busi. Yace ka zantar da kunnanka da kyawawan zantuttuka nasu bil mahasin minhum fal hadith lana, mu zancan waliyai a wurin mu nadimun nufusi shine giyan nan ta zuciya da take sha. Idan aka shayar da kai min habi ku'usin, aka shayar da ita wato ko da ƙwarya ɗaya ne, to zala anka min al'ana, duk wani abin ƙi na wahala ya gushe gabanin. Sai ya ce ji'alana Allahu mimman ahabbahum wattaba a ɗariƙan, Allah ka sanya mu cikin waɗanda suka so su, suka bi hanyar su, wa hizbahum, da jama'ar su, wa razaqana talazzuza bi khabarihim, Allah ya arzuta mu jin daɗin labarin su, wasu hisani siyarihim, da jin wato kyautata wato jin daɗin wato sirar su, asrahum, wato da ɗabi'unsu. Amin. Unzurhu. To an ka ji mutum an sako zancen wanda ya karkaɗe rigarsa ya tashi, alama ce ta rashin imani. Kuma ka ji kana jin daɗi in ana zancen su da tarihin su, to ka yi wa kanka munna. Kuma dama wannan shine sha'anin ɗariƙa. Ba na manta Imamu Hassan Din, wata ran Shehu Hassan Din da ya zo gidan Ubaringi ya yi majalisi wata rana, ana jibi zai tafi. Dama in dai ya majalisi ya tashi a karɓi ɗariƙa. Ita ɗariƙa wannan ce sha'aninta. Rana ana jibi aka ce jibi shehu zai tafi. Da yi majalisi akan Tijjaniya da falalarta da Shehu Tijjani da kudubaniyarsa da halifofinsa, da ya gama sai aka ce masu nufin karɓar ɗariƙa su gabato, shehu zai tashi za a yi sallah. Shehu Hassan ɗin da ya tashi, mutane da suka yi layi Suna tahowa kamar ana shiga jirgi za a tafi Makka. Haka layin ya taho dogo tun daga tsallaken titi har ya zo shiga cikin zawiya. Kowane mutum ɗaya sai shi Hassan din ya miƙa ma hannu sun gaisa. Ye ya ce laƙantu laka ɗariƙar Tijjaniya. Duk mutanen da suke zaune a wurin suka riƙe carbi suna ja, in ya faɗa sau ɗaya sai su ja. Da ya gama, wani yana kusa da ni sai yake cewa mutum 4,400 da wani abu ya faɗa, na manta yan kan, na riƙe 4,400 nan da ya faɗa. Yace su suka karɓi ɗariƙa yanzu. Dan shi Hassan din yana gaisawa da su, yana gaisawa da su, sai aka je aka ɗauko man kujera aka ajiye masa, sai ya zauna a daidai yadda liman yake zama. Akwai wata ƴar ƙofa da liman da yake fita. Duk wanda ya gaisa da shi ya miƙa ma hannu ya ce na baka ɗariƙar Tijjaniya, sai ya fice ta wannan ƙofar. Sai da ya ba ana gobe zai tafi da ya kuma majalisi, aka ce ma shirin ɗari karɓar ɗariƙa. Sai ya zamanto 'yan mutanen da suke zaune a ga kamar kaɗan ne, kowa ya miƙe. Sai Shehu ya ce kowa ya zauna, duk mai nufin karɓar ɗariƙa ya niyya na bashi. Ya ba da ɗariƙa, ba zai yiwu a irin ta jiya ba. Kawai shi Shehu Hassan din in ya zauna, in ya ɗauki waliyi guda ɗaya dinga bayani a kansa da darajojinsa da martabobinsa da waye, to sai kuma ya zo ya haɗe shi da tafiyar Shehu Tijjani, ya nuna mana girman Shehu Tijjani a matsayin wannan waliyi. Ko da Ibn al-Arabi ne, ko da sai da Abdulkadir ne, za ka ji Imama Shehu Hassan din ya yi bayanin su kamar ya zauna tare da su. Sai kuma ya zo ya faɗi me Shehu Tijjani ya ce a kansu. To irin wannan shi yake sa ɗariƙa, wato zuciya ta rayu, sai a karɓi ɗariƙa. Ba a karɓi ɗariƙa da nazari ko bahasi ko kaza, ba za ka gane ba, saboda abu ne da yake ɓoye. Sai in ka karɓi ɗariƙa ka koma ka bincike ta ta abin da duk ka ga dama na nazari, ba za ka ga aibinta ba. Amma shigar ta baiwa ce ta Ubangiji kawai. Ko mu da kanmu mun karɓi ɗariƙa muna yara. Wannan abin da aka yi shi a Hassan din 1986 ne, yau shekara 40. Muna yara muka karɓa. Daga baya duk muka yi nazari, muka yi nazari ko muke ta karatu akan sha'anin ɗariƙa. To alhamdulillah, Allah ka saka musu da alkhairi. Amin. Alhamdulillah.